Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura 'yar shela?
Ina taya abokina Cizo Wan Germany da daina wa tsohuwa marke. Ina taya ka murna da ka daina wa tsohuwa marke.
Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon. Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura 'yar shela?
Sayyada Sadiya Haruna ta ja kunnen Gfresh Alamin. Idan ba manta ba, satin nan ne dai Cizo Zamani Wane ya aure, ya zo Najeriya domin ya aure na biyu. An hango bidiyon Sayyada Sadiya Haruna da Cizo Zamani Wane a Zaria, yayin da ake gabanin ɗaura masa aure da 'yar Zaria. A wani faifan bidiyo da Gfresh Alamin ya wallafa a shafinsa na TikTok, Gfresh ya bayyana cewa Cizo Zamani Wane ya dawo Najeriya bacin ya game wa tsohuwa marke, wato matar Cizo One Germany ta can Germany kenan, wadda ya aura Baturiya. Kalaman na Gfresh sun yi wa Sayyada Sadiya Haruna zafi. Wannan dalilin ne yasa Sadiya Haruna ta fito ta faɗi magana akan Gfresh Alamin, yayin da take bayyana cewa kalamansa ba su daɗi ba, cin mutunci ne da zarafi wanda ya yi wa Cizo Germany One. Ta bayyana irin alaƙarta da yake tsakaninta da Cizo One Germany. Ga dai bidiyon ku ji abin da yake faruwa a tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da Gfresh Alamin.
Gfresh Al-Amin, na gan bidiyon ka, amma a lokacin I was so busy, ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon. Which ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da martani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganan shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura 'yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizo One Germany ba. Ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu. Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform ɗin nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santarin da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizo One Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba. Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM ɗin shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma ba na son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.
Ina taya abokina Cizo Wan Germany da daina wa tsohuwa marke. Ina taya ka murna da ka daina wa tsohuwa marke. Ka daina wa tsohuwa itatuwa rakakakakakakakak, sai ka yi marke dole. Tsohuwa ka ci kuɗin tsohuwa ka gudu. Shege ya ci kuɗin tsohuwa ya zo ya auri yarinya. Cizo One Germany. Anyway, congratulations Cizo One Germany abokina. Eh, ban samu daman zuwa bikinka ba, amma kuma tsohuwar abokiyata ta zo, kuma na ba ta saƙo ta kawo maka. Tsohuwar abokiyata Sayyada Sadiya Haruna ta zo wajen bikinka, na ba ta saƙo ta kawo maka. Yauwa, saboda haka ka tambayi Hajiya Sayyada Sadiya Haruna ta baka saƙon na turo ta baka.
Congratulations, na daina wa tsohuwa marke.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.